Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zazzafan channel ɗin namu mai farin jini, wato Gital 24 Novels TV, inda muke kawo muku zafafan littattafai daga alƙalamin nan na marubuciyar zamani, wato Miraji. Insha Allahu yau ma ga mu cikin ci gaba da zazzafan labarin can nan mai farin jini, wato Ƙanin Miji. A baya mun tsaya ne a inda Hafiz yake rarrashin Ridansa a kan kar ta damu da wani magana da tashin hankali a kan Fa'iz. To yanzu za mu ɗaura. Cikin muryan kuka ta ce, "Hafiz, ina jin tsoro." "No, kar ki damu, ina tare da ke. Akwai shirin da zan yi akan hakan. Don Allah kar ki bari hawayen nan su zubo." Ai duk daɗin bakin da yake ta mata, Farida ta ƙi kwantar da hankalinta. Haka suka kusan kwana a zaune tana masa rigima. Duk yadda ya so ya ɗauke mata hankali da wasannin da zai sa su gangara duniyar mashi'ar su, Farida ta ƙi yarda. Duk nacinsa haka ya haƙura, shi da ya samu ta yi bacci ma dab asuba sai ya ji daɗi. Wani iskanci a gurin Fa'iz shine tun kiran da Hafiz ya ɗaga bai sake kiransu ba. Ya mai da hankalinsa ne gurin tunanin kewar Tina da zai yi. Tsabar fushin Allah da ya gayyato har aka cire masa tunanin zinar haramun ce ta hanyar ɗiga masa ran a zuciyarsa. Kwata-kwata baya tunanin abin da yake aikatawa bai dace ba. Shi hakan ma daɗinsa yake ji saboda an ƙawata masa hakan a zuciyarsa. Wanka suke yi da Tina a swimming pool, suna ta wasannin banzansu tamkar ba Hafiz ba, tamkar ba Fa'iz ba. Ya saje sak da Turawa gurin sheɗana, to idan ba haka ba yaushe cikin tsakiyar guri zai zauna daga shi sai boxer kamar yana gidan shi ko ɗakinsa? Fitowa suka yi bakin gaɓar swimming pool ɗin, Fa'iz daga shi sai boxer, yayin da Tina ke sanye da pants da wata shegiyar bra da ni dai ban ga amfanin sanya ta ba. Zama ya akan wata kujerar ƙarfe yayin da Tina ta zo ta ɗale masa cinya ta manna masa kiss tare da ɗan cize lips ɗinsa cikin salon 'yan bariki. "Wash," ya ce, sannan suka yi dariya a tare ya fara mata cakulkuli. Zallo ta fara yi har ta sauka ƙasa. Ya bi ta ya kwanta a jikinta yana ya mata rumfa ya haɗa bakinsu ya fara kissing ɗinta kamar wani kare. No, ko na ce ma kamar jaki kawai, ai ya fi. To Allah ya shirya. Da yake ita ma ba baya ba, don haka nan ma sai da suka yi ta wasanninsu kamar yadda sauran Turawan da suke bakin ruwan suke ta yi da 'yan matansu. Wasu ma zina ƙiri-ƙiri suke, ko tunani babu balle kunya da kiyaye wa mutuntaka. Ta gama ɗulmuyar da Fa'iz kawai sai fatan Allah ya kyauta. "Tina, ki bi ni ƙasata mana," cewar Fa'iz cikin harshen Turanci bayan sun kammala dabbancinsu. "Menene baka samu ba daga gare ni a cikin watannin da muka yi da kai wanda har sai na bi ka Najeriya? Ji nake yi kamar jiya muka haɗu, ba zan iya rabuwa da ke ba. Ko na tafi nutsuwata da hankalina suna baya. Please, ki bi ni mu ci gaba da rayuwarmu a can. Na miki alƙawari zan zaunar da ke a gurin da za ki ji daɗin rayuwarki tamkar kina nan. Ba za ki samu wata matsala ba." Shiru tai tana kallon sa ta ƙi yin magana. Cikin roƙo da neman alfarma ya ce, "Please Tina, ki ce kin yarda." Idanunta ta lumshe ta gyaɗa masa kai. Tsabar murna bai iya ba ta amsa ba sai ɗaga ta da ya cak ya cikin hotel ɗin da suka kama ɗaki. Cikin hauka da ɗabi'un karnuka da ya saba da su yanzu suka lula duniyar zina da ita. Ba tare da ya sanya komai na kariya ba, domin tun sau ɗaya a zinarsu ta biyu da ya yi yunƙurin sakawa Tina ta yaudare shi ta ce ba ta so tare da janye hankalinsa. Shi kenan ya daina sakawa, kuma bai taɓa tunanin hakan bai dace ba a ran shi. Burinsa kawai ya ji daɗi ne kawai, domin a tunanin shi ba wani abu da zai iya biyowa baya. To, Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya, wai sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Cikin shirin tafiya airport ɗauko Fa'iz suke. Fuskar Hafiz a ɗaure kamar wanda aka masa mutuwa. Duk ya bi ya tashi hankalinsa akan kishi, sai hararar Farida ma yake yi, domin shi a ganinsa rawar jiki take yi mijinta zai dawo. Ita kuwa sai lallaɓa shi take yi don ba ta so ya ɓallo musu wani leaking a gaban Fa'iz. Kamar yadda Tina da Fa'iz suka kwana tsiyarsu, haka Hafiz da Farida suka kwana holewarsu.
Kasancewar cikin kwanakin zazzaɓinta ya tafi, babu kuma wani laulayi sai cin tsiya da ta buɗe babinsa. Hafiz kuma murna yake yi da hakan, don har abu yake tanadar mata akan bedside drawer idan ta farka cikin dare ta ci, yayin da shi ma zai tashi sai ya tabbatar babu abin da take buƙata sannan su koma su kwanta. Hannayensa ta riƙo ta ce, "Haba my love, don Allah ka ɗauke wannan damuwar daga kan fuskarka. Ka san ina son ka ko?" Waro idanunsa ya yi a kanta domin bata taɓa faɗa masa hakan ba. Murmushi ta masa ta kama hannunsa ta zaunar da shi ta ɗale jikinsa, ta saƙalo hannayenta a kafaɗarsa ta bashi kiss. Ta ɗago tana masa kallon love ta ce, "Da gaske ina son ka Hafiz, kuma a shirye nake tsaf da in rabu da Faiz in aure ka. Kai ne irin mijin da nake ta burin aura, ba Faiz ba." Farin ciki ne ya lulluɓe shi, nan ya fara mata sumbatun kalaman soyayya da ƙauna tare da fara mata wasanni har ya manta da ɗauko Faiz, ita ma kuwa ta biye masa. Wayar Faiz ce ta dakatar da su, ya ɗauko wayar yana tsaki ya picking ba tare da ya lura da mai kiran ba. Muryar Maxwell ya ji, hakan ya saka shi ɗaure fuska kamar yana ganin sa ya ce, "Menene Maxwell?" Cikin ladabi ya ce, "Oga ya ce in faɗa maka ya kira lambar ka ya ƙi tafiya, wai bai biyo jirgin ba sai gobe." "Ok," ya ce tare da katse wayar ya ja doguwar tsaki ya ajiye wayar ya juyo ya ci gaba da abin da yake yi yana cewa, "Shashasha, ba zai dawo ba sai gobe." Bata amsa ba don ta san da wa yake yi. Gashi wasanninsu ya yi nisa, ba ta son su katse shi, don tana matuƙar nishaɗantuwa da wasannin. Ita ko da yaushe suka shiga duniyar nan da Hafiz ba ta so a daina. Ta rasa me yake faruwa da ita musamman a kwanakin nan. Ni kuwa na ce bashin da mijinki ya ci kike biya abinki. A ɓangaren Faiz, ya daɗe da shigowa ƙasar tare da Titarsa, hotel kawai ya yi wucewarsa da ita ya kama mata ɗaki mai tsadar gaske tare da niyyar gyara mata ɗaya cikin gidajensa ya mayar da ita can don su fi jin daɗin holewarsu. Ko tunanin mutuwa Faiz baya yi, ya gama halakar da kanshi saboda son zuciya. Suna zaune a dining suna cin abinci suka jiyo horn ɗin mota tare da ƙarar shigowarta cikin gidan. Farida da take zaune jikin Hafiz yana bata abinci a baki ce ta fara magana. Hafiz, kamar ƙarar shigowar mota. Eh, ni ma haka na ji. Tashi ki je ki saka hijab don ban san ko waye yi ba ne, kar ya kalle min ke a haka. Ya ƙarashe da kashe mata idanu, ita ma idanun ta kashe masa ta tashi daga jikinsa ta haura ɗakinta, yayin da Hafiz ya bi bayanta da kallo. Hijab ɗin ta sako ta fito, tana tako matakalar da za ta sauko da ita gurin dining ɗin sallamar Faiz ta doki kunnuwansu. Duk tsanar Faiz da Hafiz yake ji da rashin tsoronsa cikin zuciyarsa sai da gabansa ya faɗi. Balle Farida uwar tsoro, wato marar gaskiya ne ko a ruwa sai ya yi gumi. A dabarbace suka amsa sallama suna bin fuskarsa da take haɗe da kallo. Don tun a hanya ya shirya shi ma makircin da zai wa Farida gudun kar ta buƙace shi a yau ɗin. Don ya matuƙar gajiya a gurin Tina, baya ma da wata buƙatar mace a yanzu. Don haka ma ya siyo magunguna da yawa a wani kemis wanda zai mata ƙarya da su. Kamar ba Hafiz ɗin Farida ba, wanda idan ya dawo za ta je da gudu ta rungume shi. Wato kamar ba Faiz ɗin Farida ba wanda idan ya dawo za ta je da gudu ta rungume shi. Yau kam duk da tana tsorace sai ta ɗaure fuska ita ma. Ta ƙarasa gurin dining ɗin ta ja kujera ta zauna ta yi banza da shi. Hafiz ne ya kalli fuskokinsu duka ya yi murmushi ya kalli Faiz da ya ja kujera kusa da Farida ya zauna ya ce, "Amma ka shammace mu ya Faiz. Kai da ka rage mana murna ka ce sai gobe." Ya matsa fuska ya sannan ya murmusa yana kallon Farida ya ce, "Na so in ba ku mamaki ne kawai, amma yadda Kebo ya ɗaga min hankali a waya dole ne in dawo ai. Ko shi ya sa mutumiyarka yin fushi haka?" Yaƙe ya yi ya ce, "Ba ita kaɗai ba, ni ma a cike nake da kai ya Faiz." Fara ɓalla button ɗin jikin coat ɗin da yake jikinsa yayi yana kallon Farida ya ce, "To ai sai a min uzuri ko madam, kar ku haifo ni.
Yanzu haka wallahi da zazzaɓi na sauko ƙasar. Ga gajiyar da bacci da suke jikina. Mu je ki haɗa min ruwan wanka in watsa in sha magani. In ɗan kwanta ko za su sake ni. Wallahi duk jikina ciwo yake min. Wash! Ya ƙarashe da runtse idanu. Haɗa idanu Farida da Hafiz suka yi suka taɓe baki. Da sauri ya buɗe idanun ya miƙe riƙe da coat ɗin ya ce, "Ina jiran ki. Kai kuma Hafiz, je ka shigo min da briefcase ɗina." Babu wanda ya amsa masa har ya fara tafiya ya juyo ya ce, "Amma fa ban ga alamar kun yi kewata ba. Na ga kowanne ƙara girma ya yi da haske. Ko da yake ita wancan na san me ya kawo hakan." Cikin alamun rashin gaskiya suka kalle shi cikin yanayi na tambaya. Murmushi ya yi kaɗan ya ce, "Eh, na sani mana, tun shigowa ta fa take ɗura abinci ba ji ba gani." Allah ne ya kare tsakin da Hafiz ya ja ta ƙi fitowa, yana kallon fuskar Farida ya ce, "Lafiya ce ta kawo haka da kuma kwanciyar hankali." Ci gaba da tafiya ya yi yana cewa, "Shi yasa ai na ce ba ku yi kewata ba." Yana shigewa ɗakinsa Hafiz ya ja wata shegiyar tsaki ya ce, "Banza. Ko uwan me yake mana idan yana nan da za mu yi kewarsa oho. Ko garin yaya ma ya miki kallon ƙurilla haka oho. Wallahi ni dai kar ki sake da shi sosai. Kina so kina haɗa masa ruwan wankan ki fito daga toilet ɗin. Kar ki yarda ku yi tare. Ko plan ɗin ma cikin baƙin duhu za ku gudanar. Wallahi ban yarda ba, don ni ba sakarai ne irin shi ba. Ina kishin abin da nake so, nan ma ki bashi minti 10 zuwa 15, duk ƙarƙari kar ya wuce 20, kuma dole ya kusance ki a yau. Ba zazzaɓi ba, ko mutuwa zai yi, na ji daɗin hakan ma da za ta kasance a halin ba shi da lafiya. Zan baki abu ki sanya masa cikin jarababbiyar kofi ɗinsa. Dole sai ya kusance ki a yau ɗin." Ƙarfin hali irin na Hafiz har idanunsa sun rine saboda kishi. Cikin zaro idanu tare da dafe ƙirji Farida ta ce, "What?" Ok, afuwan masu sauraro, an samu tsallaken page.